Sharhin fina-finai da tarihin jarumai kashi na 152. A yau za mu tashi akan fim ɗin Kalki 2898 AD. Fim ɗin da ya fito daga masana'antar shirya fina-finai ta kudancin Indiya da aka shirya shi da yaren Telugu, wanda fim ne na ƙirƙirar fikirar kimiyya wanda ke ba da labarin wasu gungun mutane da aka ayyana su a matsayin 'yan aika domin su je su ceto wani ɗakin gwaji mai ɗauke da wani ɗa mai suna Kalki da ba a haife shi ba, wanda aka zuba taurarin 'yan wasa masu ƙarfin tauraro irin su Amitabh Bachchan, Kamal Haasan, Prabhas, Deepika Padukone, Disha Patani da dai sauran 'yan wasa da suka ja ragamar shirin fim ɗin. Fim ɗin Kalki mai tsawon minti 181 ya fita a ranar 27 ga watan Jun a shekara ta 2024. Sannan fim ɗin Kalki shine fim ɗin Indiya na ɗaya wanda aka fi masa kasan kuɗi mai tsoka, wanda kafin fim ɗin Kalki ɗin babu wani fim ɗin Indiya da aka taɓa kashe masa zunzurutun kuɗi masu tsoka wajen kasafin kuɗin shirya shi. Fim ɗin dai na Kalki ya ci kuɗi karo 600, kimanin naira biliyan 54. Sannan fim ɗin Kalki ya yi kyan kai, duk da cewa har yanzu ana haska fim ɗin a kasuwar duniya, ba a gama cin kasuwarsa ba, amma yana kan hanyar ninka abin da aka kashe masa, domin ko ya dawo da karo 1,100, kimanin naira biliyan 90 da miliyan 900, abin da ya sa aka bayyana fim ɗin a mai sa'ar kasuwa. Sannan ya zo a fim na ɗaya mafi kawo riba a dukkanin fina-finan da Indiya ta shirya a shekara ta 2024. Sannan ya hau kan kujerar koli ta bakwai a dukkanin fina-finan da Indiya ta saki da kowane irin yare a kowane zamani, inda ya zo a fim na bakwai mafi kawo riba da kuma tara kuɗi bayan fim ɗin Dangal, Bahubali, RR, KGF, Jawan da kuma fim ɗin Pathaan da suka sha gabansa. An gudanar da addu'ar fara ɗaukar shirin fim ɗin Kalki, wato Muhurat Puja Ceremony, a ranar 24 ga watan Fabrairu a shekara ta 2021 a Rajamouli City Film da ke Hyderabad, inda da farko aka ayyana cewa za a sanya wa sunan fim ɗin da suna Prabhas 21, saboda shine fim ɗin Prabhas na 21 da ya kasance shine jarumin da ya jagoranci shirin fim. Amma daga baya aka sauya, za a sanya wa fim ɗin suna Project K. Saboda matsalar annobar corona na hana zirga-zirga ya sa fim ɗin ya samu jinkiri, wanda fim ɗin an yi Prabhas tayinsa ne lokacin da ya gama ɗaukan fim ɗin Radhe Shyam. Kamar da yadda rahotanni suka nuna cewa an biya jarumi Prabhas kuɗin aikin fim ɗin Kalki karo 100, kimanin naira biliyan 9 da miliyan 100. An kuma biya Amitabh Bachchan karo 40, kimanin naira biliyan 3 da miliyan 600. Sannan an biya Kamal Haasan karo 35, kimanin naira biliyan 3 da miliyan 15. Deepika Padukone an biya ta karo 20, kimanin naira biliyan 1 da miliyan 800. Yayin da Disha Patani aka biya ta karo 12, kimanin naira biliyan 1 da miliyan 80. An haska fim ɗin Kalki da babban na'urar IMAX, na'urar da ke nuna mutum tamkar za ya fito fili a yi magana da shi, da kuma tsarin hasken foto na 3D da kuma 4DX. Fim ɗin Kalki ya karya tarihin kudancin Indiya da dama, inda ya zo a na ɗaya a fim ɗin kudancin Indiya da aka fi masa tanadi, wato booking, a ranar da aka ayyana cewa za a saki fim ɗin. Ya kuma karya tarihin fim ɗin darakta SS Rajamouli, wato fim ɗin RR, wajen yawan haska shi a manyan sinimo na duniya. Sannan fim ɗin Kalki shine fim ɗin Indiya na farko da aka fara haska shi a sinimar San Diego Comic, babbar sinimar haska fina-finai ta ƙasar Amurka da ke birnin California, wanda akalla tana ɗaukan mutane da ya kai 130,000. Kamar da yadda aka ayyana cewa zubin Prabhas a cikin fim ɗin Kalki zai fito kamar yadda fito a cikin fim ɗin Bahubali, saɓanin yadda aka gan shi a cikin fim ɗin Radhe Shyam da kuma fim ɗin Saaho. Sannan fim ɗin Kalki shine fim ɗin Deepika Padukone na biyu da ta fito a cikin fim ɗin da aka shirya da yaren Telugu bayan fim ɗin Love Forever wanda bai kai ga fita ba. Fim ɗin Kalki shine fim ɗin Amitabh Bachchan na farko a kudancin Indiya da aka sama masa fage da yawa a cikin fim ɗin da aka shirya shi da yaren Telugu bayan ya fito a cikin fim ɗin Namam da kuma Sye Raa Narasimha, wanda a cikin fina-finan guda biyu bai samu fage da yawa kamar yadda ya samu a cikin fim ɗin Kalki ba. Jarumi Kamal Haasan shi ma ya samu fage sosai a cikin fim ɗin na Kalki, inda ya fito da sunan Ashwatthama, wanda shine fim ɗin da ya sake samar masa fage sosai a cikin fim ɗin da aka shirya shi da yaren Telugu tun bayan da ya fito a cikin fim ɗin Chikati Rajyam a shekara ta 2015. Haka ita ma Disha Patani shine ya dawo da ita kudancin Indiya tun bayan a shekara ta 2015 ɗin da ta fito a cikin fim ɗin Lofa. A shekara ta 2024 dai shine fim ɗin ƙasar Indiya da ya fi karɓuwa a UK, Germany da kuma Canada. Manazarta sun yi ta yin sharhi akan fim ɗin Kalki da dama, waɗansu daga cikin sharhin da suka bayar suka kasance kamar haka. Manazarta sun fara yin tambaya akan Amitabh Bachchan, suka ce Amitabh Bachchan kan wani irin ƙarfi ne da shi, yana amfani da inji ne ko kuma shi spirit ne, wato aljani? Domin ko a cikin fim ɗin an nuna yana da ƙarfi sosai, wanda ƙarfin nasa baya ja da baya ko ƙanƙani a cikin fim ɗin. Irin wannan ƙarfi da Amitabh Bachchan ya samu a cikin fim ɗin, ya kamata a nuna mutane cewa shi ne spirit ne, wato aljani, ko kuma da inji yake amfani.
Sannan manazartan sun ƙara da cewa daraktan fim ɗin Nag Ashwin ne ma'anar fim yake nema ba, shi dai kawai daraktan yana neman suna ne, mun a ce yayi suna, ya zuba kuɗi a cikin fim ɗin ko kuma ya kafa wani tarihi, amma ba wai ma'anar fim yake so ya samar ba. Wani daga cikin manazartan mai suna Ashish Adibi da aka tambaye shi cewa me zai iya cewa akan fim ɗin Kalki, ya ce shi da tun da ya fara ganin fim ɗin Kalki ɗumama benci kawai yayi, amma ya rasa abin da yake masa daɗi, domin ko bai gane abin ma da yake kallo ba. Manazarcin da Ashish Adibi ya ce bisa dukkan alamu ba shi da lafiya ne, idan kuma har lafiyarsa kalau to fim ɗin Kalki shine ya sa shi rashin lafiya, inda ya dangwali tauraruwa ɗaya a cikin fim ɗin ya ce ba abin da zai ce. Ramas Azare kuke saurara.